Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Rungume imanai ina ta kuka wanda ban san ko na menene ba. Ta ce, "Ki yafe min Fatima, na cutar da ku. Dan Allah ki yafe min ko Allah zai ji kaina. Fatima, ni ba mazinaciya bace sai abin da ba a rasa ba, domin ni ba dutse bace. Zan rantse miki cewa ban taba aikata zina ba, amma mafi yawancin lokuta zamba ne cikin aminci har na tara 'yan kuɗi na, domin adashi na shiga muna zuba 50,000 duk wata a kwashi naira 500,000. Da wannan kuɗin ne na biya kuɗin gidan nan, saboda na ga gidan yana shirin komawa kango. Sannan admission ɗin Kabiru kuma wani ɗan siyasa ne ya tsaya min ya samu scholarship. Ina son barin abin da nake yi, amma hankalina ba zai kwanta ba sai na ga kin shiga ɗakin mijinki a lafiya." Hannunta na riko na ce, "Har ga Allah da farko na tsane ki, amma da na mallaki hankalin kaina sai na gane cewa jarrabawa ce daga Allah, kuma na yafe miki. Ina ta addu'ar Allah ya shirya mana ki. Ina bayan ki Ima, dukan abin da kika yanke a kaina daidai ne." Kiran da Lamir ya yi min ne ya sa Ima ta ɗauki buta ta fita. Su Hibba kam an yi nisa da bacci. Sanar da ni yayi ga su nan a gidan sarki kowa ya kwanta, yana so mu raya daren domin samun biyan buƙata. Ya soyayya muka sha har ɗayan dare, sannan na kabbara sallata, sai ga Ima ita ma ta tashi tana nata na fulfulin. Washe gari Ima ta ce babu wani breakfast ɗin da za a kai musu, mu yi kwanciyar mu, za su zo ne. Ni dai fitowa na yi na gyara gidan sosai, na sheƙa wanka, na yi gidan su Shamsiya. Karfe 8 na safe sallamar kaka Hajiya ne ya tashi Ima daga bacci. Babban hijabi ta ɗaura ta yi musu iso. Kamar yadda aka zauna a jiya haka aka yi a yau, domin har da ni Daddy ya ce sai na zauna. Gaisawa suka yi, Hajiya kaka ta ci gaba da faɗin, "Ga mu nan mun dawo baiwar Allah. Kamar inda aka fara magana a jiya, na yanke zan ba da naira miliyan 10 har lefe da kuma kayan ɗaki, sai a ɗaura aure yau mu tafi da ita." Murmushi Ima ta saki tana ƙare musu kallo, domin jiya babu wadataccen haske. Ta ce, "Hajiya, na so ki bari in yi magana da iyayensa, abin zai fi mana sauƙi. Ina jin nauyin ki matuƙa, ba na son jayayya da ke, amma tsakani da Allah ko ni ɗin nan zan iya baku kyautar miliyan 10. Kada fa ki damu da yanayin muhallina, ba daga nan take ba." Taɓe baki Daddy yayi yana jin haushin Ima na ratsa zuciyarsa. Uncle Idris ya ce, "Maman Fatima, ba kasuwa muke ci ba, saboda haka albarka aure ake buƙata. Don girman Allah ki haƙura da wannan, sai a baki check." Hannu ta ɗaga masa ta ce, "Ina ce da ita muke magana ko, amma idan ya koma wurinka ne shikenan na yi sauƙi. Miliyan 50 idan ya yi sai ku bani cash, domin ni bana son cek. Idan ba ku aminta ba, don Allah ku nema masa aure a wani wurin mana, ko irin gidan masu hali mana, ku ga idan ba ku kashe abin da ya hawar 50 ɗin ba." Murmushi Hajiya kakatai ta ce, "Ni dai na haɗa ki da girman Allah ki yi haƙuri a haka nan." Ta ce, "Hajiya, gaskiya wallahi ko fanica a sauƙaƙe sai mun biya naira miliyan 7 wallahi, balantana lefanta aƙalla miliyan 5, sadaki da gaisuwa da kuma kayan na gani ina so, banda kayan gara da lalle, ga hidimar biki da sauran shagulgula, gaskiya ba da 40 kawai." Ni dai idanu nake bin su da shi, haushin Daddy ya cika ni. "Barista, idan baka manta ba, na faɗa maka lokacin da ATM ɗin Mahanur nake amfani da shi saboda personal account ɗina Daddy ya ajiye billions of naira wanda ban san inda ya samo su ba. Shine dalilin da yasa bana iya amfani da account ɗin, saboda case ɗin an danganta shi da EFCC, amma shi yana iya cirewa da checkbook, shine yake wani nokewa, alhali ga kuɗi can ya adana su. In taƙaice maka labari, a naira miliyan 20 aka tsaya. Ima kuma ta kafe wai cash take so, gashi ba a zo da checkbook ba. Da ƙyar da magiya da ban haƙuri kaka Hajiya ta ciyo kan Ima har ta aminta idan sun koma za a turo kuɗin ta account ɗin Fatima. Aure kuma sai nan da wata ɗaya cir ta yanke ranar 29 ga wata. Addu'a aka yi aka shafa, kowa ya watse. Ban san lokacin da na runkume kaka Hajiya ba ina kuka wanda ban san ko na menene ba. Ita ma guntun hawayen da ya tarar mata ta share saboda tana matuƙar tausaya wa jikan nata da irin wannan zazzafar ƙauna da yake yi wa Fatima. Tana addu'ar Allah ya sa Fatima ta zama alkhairi a gare shi. Uncle Idris ne ya raba ni da jikinta yana miƙo min hannu ya ce, "Congratulations, Allah ya nuna mana lokacin." Na ce, "Thank you," na faɗa cike da mamakin sauyinsa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Daddy kuwa ji yayi kamar ya shaƙe mu dukkanin mu mutu. Na so ganin Fatima Matuƙa, amma hakan bai yiwu ba saboda su Daddy. Gidan sarki muka nufa domin yin sallama da su mu kama hanya. Suna tare da mai martaba na samu na fito wurin mota na kirata. Bugu ɗaya ta ɗaga. Na ce, "Amarya, ba kya laifi. Anya wannan amaryar tana son angon nata kuwa? Kin wani basar kamar bana garin." Dariya ya bani saboda na ji a jikina an samu fahimtar juna a tsakaninsu da Ima. Na ce, "Da girman kujerarka har na isan basar da kai, yaushe na zama amarya? Bari Ima ta ji ka, ni dai babu ruwana. Kuna ina ne? Da alama an yi nasara ko?" Dariya na sakar mata na ce, "Alhamdulillah. Komai ya daidaita da izinin Allah. Nan da sati 4 masu zuwa kin zama mallaki na." Wasu hawayen farin ciki ne suka wanke min fuska. Na ce, "Masha Allah, yanzu kana ina?" Na ce mata, "Mun zo yau mai martaba sallama ne, za mu kama hanya." Ta ce, "Gaskiya na yi fushi har za ka koma ba mu samu ganawa ba." Na ce, "Ki yi haƙuri, lokaci na zuwa da har sai kin gaji da ni." Hira muka ci gaba da yi har na ji alamar fitowarsu, na yi sallama da ita. Rungume Shamsiya na yi ina tsalle, hawayenta ita ma ta goge ta ce, "Allah mun gode maka. Gaskiya Fatima, na fi ki farin ciki da wannan ci gaban da kika samu na rayuwa. Yanzu shikenan za mu rabu, ni ma ki taya ni da addu'a Allah ya kawo min nawa in huta da wannan rayuwar mara tabbas." Tausayin Shamsiya ne ya rufe ni, sai na ji dukkan jikina ya yi sanyi. Na ce, "Insha Allah lokacin ki ya kusa ke ma, amma ki daure ki koma ga Allah domin gafurur rahim ne, sai ki ga ya ji tausayin ki ya kawo miki rabo mafi alkhairi." Ta ce, "Fatima kenan, kina magana kamar wacce bata san asali na ba. Uwata ta rasu, ban san ubana ba. Kaka bata da ƙarfi, ni ce rufin asirin mu. Yanzu idan na daina wannan harka ya makoma ta za ta kasance?" Na ce, "Shamsiya, bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Ki daina jin tsoron makomar duniya. Gwara na lahira shine dahir. Ni dai ki yi tunani akan magana ta. Insha Allah za ki samu sauyin rayuwa. Gaskiya inda ni ce ke sai na nemo mahaifina, sai na ga hankalinki kwance, baki taba wannan tunanin ba ko?" Tace, "Fatima, da ciwo a rayuwata. Kullum ƙara girma yake yi, ba ni da maganin sa. Ya zama dole in haƙura har lokacin da Ubangiji ya yi hukuncinsa a kaina. Ina nufin ban san ta ina zan fara neman wani bayani game da irin rayuwar da mahaifiyata ta yi shekaru 27 baya ba." Na ce, "Shikenan, ni za ni gida, na san Ima za ta neme ni, amma ki yi tunani akan maganar da muka yi, insha Allah zan taimaka sosai." Har bakin ƙofa ta rako ni, muna ƙara tattaunawa, daga bisani na samu abin hawa zuwa gida. Ko na isa gida a rufe, Ima ba ta gidan, Sahibba suna makaranta. Wani katoton bakin ciki ne ya tokare na, kenan matar nan tuban muzuru ta yi, ta shirya min labarin kanzon kurege saboda ta ga abin duniya, yan ta samu ta yi gaba abinta. Buɗe gidan na yi na shiga tare da neman wuri na zauna ina karanta wasikar jaki. A ɓangaren Salamir kuwa, cikin lokaci kalilan jirgin mu ya sauka, motoci biyu suka zo suka ɗauke mu, ni da kaka Hajiya motar mu ɗaya, Daddy da Uncle Idris kuma motar su ɗaya. Sai da suka kama hanya, Daddy ya watsa masa harara ya ce, "Wai kai Idrisu, menene ma'anar abin da kai a Zuru?" Iska mai zafi ya fuzgar ya ce, "Abin da ya kamata shine na yi, domin da alama babu wanda ke da ikon raba wannan rantsatsiyar soyayya sai Allah." Tsaki ya ja ya ce, "Ni babban damuwa ta yadda zan cire maƙudan kuɗi har naira miliyan 20 in damƙa wa jahilar matar nan a matsayin dukiyar auren karuwar 'yarta. Wannan ya fi komai ɗaga min hankali." Dariya ya sosai ya ce, "Bros, ni kam na ga dai kuɗi ba matsalar ka bane, duba da irin gidan da muka fito, daga an nema mana sauƙi. Ni na san da wata 'yar sarauta, gwamna ko wani babban ɗan kasuwa ya zaɓo, da kuɗin da za mu kashe sai ya ninka wannan. Kawai bros, ka saki zuciyarka a yi komai lafiya." Kada kai yayi ba tare da ya bada amsa ba, yana ci gaba da neman mafita domin kada ma wankin hula ya kai shi dare. Fada muka nufa, an haɗa gagarumin walima na gaba ɗaya family ɗin mai martaba Sarki Usmanu, tun daga kan 'ya'ya da jikoki. Dama idan wani ci gaba ya samu haka ake yi. Babban ɗakin taro na gidan muka nufa, da alama kowa ya hallara, mu kawai ake jira. Sallamar kaka Hajiya ne ya dawo da hankalin su wurin, aka fara lale marhaban da isowar mu. Yan uwan haihuwar Daddy su su takwas reras suna zaune cike da kasaita, kowace ta yi shiga na kece raini. Daga gefe kuma mum ce da antimami, sai kuma Hanur da ke zaune, kowanne yana shan kamshi. Irin abin nan na idan an taru kowanne yana ƙoƙarin nuna ya fi ɗan uwansa wadata. A ɗaya ɓangaren kuma jikoki ne akalla 12 har da Khalil suna ta hirarsu na yau shagamu, abinka da masu hannu da shuni, zumunci ya zama yadda ya zama, sai irin taron ne kawai ake haɗuwa. An tsagaita da gaishe-gaishe ne, Anti Ramla babbar ya a gidan ta taɓe baki tana kallo na ta ce, "Aka ce a can Zuru ka samu mata ko Lamirat? Gaskiya Na raina ajinka, ka rasa wacce zaka kwaso mana sai ba ƙauya 'yar ƙaramin gida? Sanin halinta na shayyar rainin arziki da tsanar talakawa ya sa ban kula ta ba, sai mai bi mata Antunuratu ta amsa da cewa, ke ma dai kya faɗa, duk 'yan matan nan da muke da su fal dangi har dangin mazajenmu, ka rasa wacce zaka jajibo mana sai masu mugun tsafin nan? Suka haɗe kai kafsusu takwas, kowace na faɗin albarkacin bakinta, sai da kaka Hajiya babba mahaifiyarsu ta tsawatar musu sannan suka nutsu. Mai martaba ne ya bada umarni a buɗe taro da addu'a. Daga bisani aka haye babban teburin cin abinci da ke ɗakin taron domin gabatar da walima. Kusan awa ɗaya aka ɗauka kafin kowa ya kammala aka yi hamdala, sai mai martaba ya gyaran murya ya ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa kowa fatan alkhairi kamar yadda nake cike da farin ciki a wannan rana. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, zan yi jawabin abin da ya tara mu, wato ɗaya daga cikin jikokina, ko in ce shine jikana na farko ɗa namiji wanda zai fara yin aure. Alhamdulillah, na yaba matuƙa da jajircewarsa. Ina addu'a Allah ya sanya wa auren albarka, ya ba su zuri'a ɗayi ba wanda dukkan musulmi za su yi alfahari da su. Muna son ji daga bakin Muhammad yadda neman auren ya kasance." Dadi da ke shaƙe da baƙin ciki dole ya waske yana nuna farin ciki shi ma. Ya ce, "Assalamu alaikum, kamar yadda mai martaba ya umarce ni, ina mai sanar da ku cewa auren wata ɗaya kawai aka yanke, ba sa buƙatar wani dogon biki. Iyaka dai dukiyar aure suka yanke naira miliyan 20, kuma za mu tura musu domin yin duk hidimar da ya dace. Hayaniya ne ya kaure, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, suna ganin kamar tsaban son abin duniya ne yasa aka buƙaci kuɗi. Kaka Hajiya Karama ta katse su da faɗin, "Ni ce nan na yanke wannan hukunci saboda mu samu sauƙi, wurin yayi nisa, babu wanda zai yi jigilar bin hanya. Iyaka aure saura kwana 3 masu zuwa za a shirya a je a ɗauko mana amarya. Mai martaba ya bawa Dadi umarni a fara dukkan wani shirye-shiryen da ya dace, sannan a yi sanarwa wa dukkan wanda ya dace ya sani." Nan tare ya watse saboda a gajiya mu muke, gida muka nufo. Na watsa ruwa, ina son na kwanta na huta. A ɓangaren su Fatima kuwa, sai wuraren la'asar Ima ta dawo, da alama ta ɗan yi nisa. Gaishe ta na yi, ta nemi wuri ta zauna tana furta, "Wash, baki girka komai ba ne?" Banza na yi da ita, ina binta da kallon tuhuma. Ta ce, "Ke ba na son shashanci, wurin hidimarki na fita. Tunda suka tafi nake bin gidajen masu kuɗin garin nan, ina gano kayan ɗaki masu kyau na gani na faɗa wanda ake yayi, domin idan muka samu kuɗin a yi miki irin su." Ba san lokacin da dariya ya ƙwace min ba, na ce, "Amma dai Ima akwai ki da ƙoƙari, saboda Allah ki dinga bin gidajen mutane saboda kayan ɗaki. Baki san yanzu akwai ci gaba sosai da aka samu ba saboda duniyar da faɗi sosai. Wannan lokaci na waya yanzu da mun shiga Google, idan muka yi searching ɗin latest kayan ɗaki, za mu ga dukkan irin kayan da muke buƙata cikin sauƙi, kuma za su sada mu da waɗanda za mu samu kayan a gurinsu a kowace ƙasa ko kuma garin da muke. Saboda haka wahala ta ƙare mana." Dariya muka saki ga baki ɗaya. Ta ce, "Yanzu dai Fatima ki samu ki huta, daga yau ba za ki sake shiga kicin ba gidan nan. Na yafe miki komai, sai kuma a cikin ɗakin ki. Ni da kaina zan rinka yin komai. Na biya gidan Lami, na yi magana da ita, za ta shigo gobe mu tsara yadda abubuwan za su kasance." Kunya ce ta kama ni, sai take ɗan jana da hira har su Hibba suka dawo daga makaranta, ta aike su bakin kasuwa suka yi mana cefane mai ɗan yawa na kwanaki 2. Kallo Ima take bi na da shi, ta ce, "Fatima, ina so bikinki ya zama ɗaya tamkar da dubu a cikin ahalinmu har kaf danginmu gaba ɗaya. Ina da burin yi miki dukkan wani abu da uba zai yi wa ‘yarsa, gashi ba ni da hali, shi ne dalilin karɓar kuɗi masu yawa a gurinsu." Murmushi nake ta saki, Ima na ƙara jaddada min yadda take son ƙawata bikin aure na da Lamir. Har take shaida min fadar mai martaba take so a ɗaura auren, ana busa da kakaki, ana kaɗa manyan ganguna, a ɗauke ni kamar wata gimbiya. Dawowar Hibba dab da magariba ya sa na kama wa Ima aikin girki, wanda rabon da mu ci wani abu da ta girka da kanta tun ina da shekara 13. Da daddare Shamsiya ta zo muka zauna, take tambaya ta ko akwai wani shiri na musamman da na yi wa bikina. Na nuna mata ba na son ma kowa ya san zan yi aure har sai ranar. Ima ta katse mu da faɗin, "Dole aurenki zai zama abin kwatance a garin nan, saboda haka babu maganar ɓoye-ɓoye, har gidajen rediyo za mu sanar tun daga gobe har ranar ɗaurin auren. Ke dai ki bari kuɗin nan su shigo kawai." Daɗi sosai Shamsiya ta ji, saboda ita ma burinta kenan a fantama a yi biki na kece raini na nuna wa sa'a. Misalin ƙarfe 12:30 na dare, lokacin mun gama waya da Lamir, ina jiran ɗaya ta cika in gabatar da sallar da na saba yi domin neman gafarar Ubangiji, sai ga alamar shigowar sako wayata. Ganin bakuwar lamba sai na yi mamaki, saboda wani layi Lamir ya sauya min ba kowa ke da ita ba. Sako ne kamar haka: "Kina tunanin zaki iya tsere min ne? Kin yi babban kuskure da kika zaɓi ɗan ciki na a kaina. Ina mai baki umarni da ki gaggauta bani haɗin kai in cika burina a kanki. Idan ba haka ba sai na zamo ajalinki."
Dare ɗaya tak nake buƙata daga gare ki, sai na ji amsar ki. Kasa kwakwaran motsi na yi domin na karanta saƙon nan ya fa ƙirga, jikina ya yi sanyi kalau. Tabbas wannan baban Lamir ne. Kenan yana nufin bai haƙura da ni ba, tabbas akwai jan aiki a gabana, to menene mafita? A ɓangaren Lamir kuwa, kasancewar na yi lattin sallar asuba shi yasa na gabatar da ita a ɗaki domin bacci ne fala idanuna. Baccin na koma wanda ban san adadin awannin da na share ba, sai kiran momi ne ya tashe ni ƙarfe 11 na safe har ta yi. Wanka na gaggauta yi, na saka ƙananan kaya, na nufi ɓangaren su. Hayani da na fara ji daga ɓangaren ne na san cike yake da baki. Ai kuwa dai Anti Safiya ce da Anti Farida, sai kuma Anti Subai'a da yaransu su ne a falon, sai Mahanur da kuma momi suna ta kwasar dariya. Sallama na yi, suna ta tsokana ta da ango ango. Gaisawa muka yi da su, suka yi min fatan alkhairi. Mum ta hararen ta ce, "Wani irin mugun bacci ne haka kake yi? Na faɗa maka bana son baccin safen nan da ke saka mutuwar zuciya." Ya ce, "Sorry mom, ba za ki gane ba ne, wallahi hanyar ce babu daɗi ko kaɗan. Gashi ni na yi tuƙi, duka gaɓoɓi na ciwo suke yi, har wani zazzaɓi nake ji." Mahanur ta dawo kusa da ni tana tattaɓa wuyana ta ce, "Kai bibi, ka ji tsoron Allah, gaskiya normal kake, kawai dai ka ce yunwa kake ji, a kawo beta." Na ce, "To uwar kini bibi, na ji, maza je ki haɗo min plenty in fara shakin ji." Anti Subai'a ta ce, "Laifinka ne ai da ka tafi neman aure nesa, ba dole ka sha wahala ba. Ni dama zuwa muka yi ina son sanin schedule ɗinka saboda mu san yadda za mu tsara abubuwan." Na ce, "Amma ina ji kaka Hajiya na faɗin babu wani hidima saboda lokaci ya ƙure." Shiru suka yi, sai Anti Farida ta ce, "Ina ga sai mu tsara namu bikin kawai idan an kawo amarya ko, saboda ba kowa ne zai samu zuwa can ɗin ba." Anti Safiya da ita ce babbar su mai biwa momi ta ce, "Sannan maganar lefe, babu ruwanmu da kuɗin da suka karɓa, dole za mu yi namu lefen, komi na al'adunmu a tafi da su. Anti Maryam, ya kamata ki yi magana da Alhaji, mu ji cikin gidajensa wanne zai ba su, sai mu duba irin kayan da za su dace da gidan." Mum zugum ta yi saboda ta san sun janyo mata babban aiki. Ita da Daɗi tun kafin ya dawo ba sa magana, har yanzu ma da ya dawo. Ta ce to shikenan, za ta yi magana da shi, dukan abin da ake ciki za ta sanar da su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade